Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. A wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 18 ga watan tara, shekara ta 2024, ga mu tare da Sakwara Shagon Habu, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, kuma zai fafata dambe a wannan Ladi a wannan gidan dambe kuma na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, da tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo. Sakwara, sai dai ka san me matsalan Sakwara? Kafin ka gabatar da kanka, ka san wannan kujera ta jarumai ce.
Gaskiya ne.
Kujeran ta jarumai ce, Sakwara.
Ai, ma jarumi
Wanda yake ba jarumi ba, duk wanda ya zauna nan jarumi ne. Amma ka san matsalan?
Sai ka faɗa.
Daga cewa sarki Garkuwan Cindo.
Waye sarki a
Sai na ji kaman kayi kaman gabanka kaman gabanka ya dan faɗi.
magana Ni Gabana ba abin da ni na san dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wasa ba wai na cika mai baki ba ko wani abu, ni na san Allah da zan kawo shi a turmin farko ma nake sa ran.
Turmin farko?
Hawa, dalilin manzon Allah.
To Sakwara, ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum iyayen gidanmu, ina gaida kowa, ban kyala kowa ba, don wani masu ƙaunar dambe da waɗanda ma ya su kalle mu a YouTube, mu wasu ba mu haɗuwa suna ƙaunar mu. Ina gaida kowa, ban kyala kowa ba, ina ma kowa
Sai dai ka ɗaga murya in kallo su ji ka sosai.
Ina ma kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Ne suna na Sakwara Shago Abu Malumfashi. Duniya ta san ni, kuma iya bakin gwargwado ina taka rawa ta da tsalle, kuma na gode ma Allah.
Sakwara, duk da cewa dai na ce daga cewa tsohon sarkin dambe Garkuwancin da na ga gaban ka yayi
Kai, ni ma sarki ne fa, ni ma sarki ne.
Sai dai a wancan lokacin fa kayi wani alwashi, kuma sai alwashin naka sai dan ci.
Ai wannan alwashin ma dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
An ga kai alwashi ka ce in kai wa Bahagon Bahagon Mai Takwasara duka biyu bai faɗi ba ka
Shi ma wannan haka take, shi ma wannan Ba na son kisa ba. To shi ma wannan ai na gaya ma tun mun warko, ni na sani da warke ta dalilin manzon Allah guda ce ba ƙari. Ni ai na yarda da kaina, ka san Ubangiji ma na son wanda ya yarda da kanshi mana.
Allah, Sakwara.
Ko ba gaba, ni na riga na yarda da kaina, na san waye ni, kuma na san baiwar da Allah ya yi ma. Ko ba gaba ba, kuma komai nake tunkawa da shi ba Allah addu'a iyaye na, kuma tana ina fariya da ita, kuma tana kai mun, kuma na yi ƙara godiya ga Ubangiji.
Sakwara. Sakwara. Sakwara, dan da ka kai taimun azarbaɓi.
Hawa, wani azarbaɓi? Wannan na riga na yarda da kaina, Ubangiji ma na san wanda ya yarda da kai shi.
Sakwara.
Allah shi ka fita jarumi tun farko.
Sakwara.
Ka mance da haka.
Sakwara.
Ina jin Haba, hannuna ni ai lahiya launi duniya ma ta sani.
Duk da cewa dai na ga hannun naka akwai dan nuna Dan kallo akwai zarci.
Kai, Alhamdulillah.
ko?
Ya bakin gwargwado.
Amma Sakwara. Sakwara.
Na waye da Wai waye tsohon sarki?
Tsohon sarki fa.
Tsohon sarki Kan kamance fa, ni yana ma tashan nashi yana lokacin shi a duniya, kafin su dan ala su buge shi, ni na ware buge shi Port Harcourt, ya koma ya dawo Kebbi, wannan autan Balangada ya buge shi, yana dawowa Katsina dan Ali ya buge shi, ya dawo nan Maraba autan Mamman ya buge shi.
Garkuwancin da fa rodi fa aka ce.
Kamance da wannan?
Amma shi ai Garkuwancin da a tattauna da muka da shi ya ce ya buge ka sau biyu baka taba ko kafa shi.
Ƙarya yake yi, ƙarya Ƙarya yake yi.
Ya ce ko kafa shi baka taɓa yi ba.
Ai zancen duniya ba ya koyuwa ga YouTube nan, ko kisar da na yi a Port Harcourt an watsa ta a YouTube, kuma kowa san lokacin da ya je Port Harcourt fara buge bola da ya a duniya, ya je Port Harcourt ya ci mota, kuma ya da motar tashi, kuma tun kafin ya zo yanda ka ga na cika ma baki, ƙungiyar na samu Oga Abubakar DSCC, na ce ya ji an ce zai kawo Garkuwacin ne, kuma dalilin manzon Allah yana buge shi a gidan nan. Abuna da rai makaɗi, yaran Abu Waziri, a tambaye shi in ƙarya ne, ni ba na ƙarya kisa, an ban ma ba ban ma ba, a shari'a sani.
An ji fa ka ce wai kai wa Bahagon Mai Takwasara kisa 21.
22 ne me.
Yanzu ta zama ta 22. Mutane sun ce anya kisa 20 wanda kai wa 22.
Ya Allah, ni wa barka da bana ƙarya ba, saboda wannan duniya daga gani yanzu ana ci gaba ne ya zo mana, ko ba gaba da ba ci gaba ba a YouTube, sai dai ka buge mutum kawai a ji labari ka buge wani, ko ba gaba, shi ma ya san ban ƙarya, wallahi ban mai ƙarya ko ƙazayi ba.
Kisa 22 din?
Wallahi kisa 22 ne mai kai kadiba a shari'a tambaya, ai kowa ya sani ni mazaunin damban Lagos ne a da ina yaro. Lokaci ne da ya canza na koma yankin arewa Sokoto, saboda ina so in shiga cikin Gurmaɗa. Na ji yadda ake fariya, kuma na gode ma Allah na taka rawa ta tsalle. Su kansu Gurmaɗa suna alfahari da cewa eh, a Jamus ba wani gwani da ke zuwa gurin su ya daɗe ya zauna iri na kaga ko ai kowa ka ya sa ni alfahari, in gode ma Allah. Ko yanzu na baddan mani ma ya an ce kai Allah sarki wani ya kaje, sun ce kai Sakwara da wani nan, kaga amfani ne.
Sakwara.
Yawwa.
Wannan damba naka da
Ko ga kamar ce da cewa gwani wa zai zo gari ba gari zai gwani zai zo gari ya gagara, kaji yan kallo da kansu suna roƙon Allah, Allah ya kawo Sakwara, kuma dalilin manzon Allah da Allah ya kawo Sakwara ne da suke roƙon Allah, kuma mun ba su kunya, ya Allah bai sa a Eh.
Dakata. Sakwara. Kudawa, ko in ce Gurmaɗa, suna cewa fa Garkuwan Cindo ba Bahagon Mai Takwasara ba ne.
Ha, ba Eh, na ji.
Dan dakata in sauka. Garkuwan Cindo ba Bahagon Mai Takwasara ba ne. Yanda ka yi wa Bahagon Mai Takwasara, sun ce Garkuwan Cindo farodi ne.
Rana guda kuma ne dan da Bago Mai Takwasaran a Sokoto dan bambakin gurin ma na ba su kunya na kuma ba Garkuwar Cindin kashi. Ka mace da haka a rana guda fa, kuma a one time. Ka ko ai na kai jarumi.
To yanzu ka ce Bahagon Mai Takwasara a wancan sati da ya wuce.
Na ce
ka ce duka in kai ma duka biyu.
Ban san kisa wannan ma in ne mai duka biyu ban san kisa dalilin manzan Allah. Ali, ni zan baka mamaki da ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za a ga mai faɗa yana cikawa da ikon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma Sakwara, wani irin ƙwarin gwiwa kake da shi haka ne?
Ni ƙwarin gwiwa na yarda da kaina ne. Saboda na riga na yarda da kaina, kuma na yarda na yi tunƙawo da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni duk wata ba za ta riga ina takama da addu'a da iyayena ke man da kuma Allah na dogara da shi, ba wani wanda ya sai min abin da Allah ya wuce man shi.
Sakwara.
Ko ba gaba kuma ai rayuwar dan mu tana son ladabi da biyayya. In baka ladabi da biyayya baka zama kowa. Ko ba ka ba ne ba? Ni da ina yaro ƙarami na sha wahala yanda baka tsammani, amma kuma da ni na sa ma raina abu sai na ta haƙuri ina manya na ladabi da biyayya. Don wani abu daga Allah ya kai ni wani mataki, ba wai wayan kaina ba ne ba fa, wallahi ladabi da biyayya na ne ya jawo masa, saboda na sha wahala yanda baka tsammani.
Sakwara, kafin mu dawo kan wannan wasa da kuke za ka fafata da Garkuwan Cindo a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maro, ka san wai ana cewa tun da yanzu shi ka yadda amma Garkuwan Cindo ya maka kisa biyu?
Eh. Na yarda mana, ya buge ni ba ƙarya, ni ma ya san na buge shi, ni ma kisa biyu ne.
Amma shi cewa ya baka taɓa buge shi ba.
Ni kisa biyu ne ƙarya yake yi.
Bai taɓa buge ka ba.
Kafin ya buge ni wallahi ni na fara buge shi, ka da san wallahi bari ce ba na ƙarya kisa
Baka buge shi ba. To Sakwara, kafin mu dawo mu dora a wannan tattauna tamu da kuma wannan dambe da za ku fafata, wai shi Sakwara ma asalin sa, so dan ji tarihin Sakwara. Shi Sakwara asalinsa dan wani jiha ne da kuma wani yare ne Sakwara?
Ni Bahaushe ne gaskiya, ko ba ka ba ne? Wasu na ɗauka ta Bayarabe, ni ko ba Bayarabe ba ne ba. Allah, ni warkon asali na bayan da na fara dambe Maraban ya tsuwa area, ko ba haka ba ne ba?
A nan ka fara dambe?
Nan na fara dambe, ban ɓoye ma, gidan damben ɓanɓarewa tun tsohuwar area, tun lokacin su ɗan shagon baban gida su saiwa, lokacin su horo ma su shagon mada suna dambe, ko ba haka ba? Tun lokacin, tun 2007 na fara hitowa ga gidan iyayena, ko ba haka ba? Tun mulkin Obasanjo.
Amma dan wani jiha ne kai?
Ni dan jihar Katsina ne.
Wanne yanki a jihar Katsina?
Funtuwa.
Kai dan Funtuwa ne?
Eh, nan mahaifiyata take zaune, amma kuma ni ma dan garin Katsina ne, ko ba Katsina.
To amma Sakwara, Me isa kana dan shekara nawa ka fara dambe?
Amma ni ruwa biyu ne. Gaskiya ban iya ce masa, saboda ni har ga Allah ta wasu yan damben ma da suke jin tarihi na suna da ana dariya, ni a tafi fitsarin kwance cikin yan damben zai na shi, ban boyewa wallahi, hatta fitsarin kwance.
Cikin yan dambe ka daina shi?
Yan damben daina shi. Akwai wasu yara suna jin tarihi na ko na wasu yan bana bakwai wanda ke lokaci yanzu, sai ga suna mun wannan zoliya. Ni kowa san ni ainihi na escort din Jamilin Bangine ne, ko ba ka ba? Zuwan mumina Garba dan Malumfashi ga yaro ne ni mai ƙwazo, ko mai gida na yadda na kaman baya ƙaunata, sai ya ce kai shi gaskiya lokacin a rikici Allah ya mai rasuwa, lokacin Labaran dan Gwamba shi ma an ba zai ta amince ba. Mun zo gidan dambe, Abu dan Malumfashi ya ɗau kuɗi lokacin ya bashi, ya ce min kiɗin shi na zama escort ɗin shi. Ai yana ɗayan wani inkiya ga ya ce shagon Abu na mana, wallahi kyauta ya mun menene menene, na rasa na kalaci ko miye. Garba ya samu abu ya bani, yanzu na zama shagon shi. To duniya ni kowa ya sani da haka, saboda wasu abin da yasa suka mance ni kenan, saboda don wanda ya sani da escort ɗin Jamilin Bangi ya sani tun ina yaro na, kuma tun ina yaro ƙarami ni mai zuciyar damba ne ga Allah.
Sakwara, kalli yan kallo.
Sai dai kwarjini ne da Allah bai ba da ba cikin yan uwana yan damba. Ka san komi Allah in ya soka a cikin yan uwanka suna ƙaunar ka, za ka ji ka fita na daban. To ni a lokacin gaskiya sa'autan dan mun da stula an fi ƙaunar su da ni har ga Allah, ko ba ka ba ne ba? Saboda ni yaro ne ƙarami, ko ba ka ba ne? Su kuma lokacin suna yan matasan suna da dambe su, amma dan fasan su dai a lokacin. Amma manyan masu Shamsu kanan Emi aka sa'autan Bagayi sun fi jawo su a jiki lokacin ga Sasan da Usaini Suwaye. To ni kuma lokacin gaskiya ina yaro ƙarami, ba komai yasa an dambe ni kuma lokacin suka ƙi ni ba. Ka san da lura an Allah ya daura mu, ni ba wai kazami ba ne ko a lokacin wuri ne Allah ya daura mu. Ko da rana na kwanta bacci in na dan zauna guri na Yawwa, sai ka ga ko da rana ne ko na time in dai zan rinsa ido na gaskiya sai wannan laluri ya zo ya sani, kuma iska ne ko a iyaye na sun sani, amma lokaci guda kuma Allah ya ɗauke mu, an yi maganin, an yi maganin, Allah bai raba ni da shi ba, lokaci guda kuma Allah ya raba ni da shi.
Jarabawa ne. Allah ya yi. Sakwara, kowane ɗan dambe in ka tambayi tarihinsa, wani zai ce maka a ga dalilin da yasa ya fara dambe, wani ya ce kuɗi, wani ya ce budurwa ce ta sa shi ya fara dambe, wani ya ce a'a an buge wani abokinsa ne, Ya zo yana kallon dambe, ya ga an buge wani abokinsa, shi ma sai sa ya ce bara ya je ya rama masa. Sakwara da ya fito daga Katsina, me isa ya yi sha'awar ya fara dambe? Menene dalilin da ya sa ya fara
Gaskiya fara dambe na wani bawan Allah ne, Usman sunan shi, ana ce mai Dan Gado. Wannan bawan Allah shi gaskiya shi ya raba hana ni karatu na a tare da iyayena, saboda shi ya lalata min rayuwa ma haka Allah da muna Saboda gaskiya a lokacin yana ja na ya kai ni guraren banza haka.
Me ya maka?
Ka san kana da aboki na gari, kai ma za ka zama nagari. To amma shi ba na gari ba ne ba, haka Allah ko ba haka ba ne ba.
Waye sunansa?
Sunan shi Usman, ana ce mai Dan Gado.
Dan ina ne shi?
Dan Katsina ne, kowa ya san shi, ba wanda bai san shi ba. A duk wanda suka ga wannan hira sun san ba kazayi a cikin ko wani abu. Sai kuma wani aboki na Abdullahi Lisiyo, dan gidan Alhaji Sa'idu. Domin wa'annan abokanai na ne. To gaskiya dukan mu a lokacin da muka taso muna yara ba ma jin magana. Kuma ni gaskiya a gidan kakanni na tashi, ko ba ka ba, gidan marigayi Malam Bala, Allah gafarta mai, Allah sa kwanciya hutu ce, ko ba ka ba ne ba. Saboda ni yana san daɗin uba, ban san daɗin uba ba kamar yadda san daɗin abin da ya saka ce ga ni ba zan koyi ma ba. A cikin garin Katsina aka haife ni, mahaifiyata ni kaɗai ta haifa gidan babana, ko ba ka ba. Abin da ya saka nake tunƙawo da ni dan wantuwa ne, mahaifiyata a can ta tattare da haifi ƙannena, ta sake sabon aure, ko ba haka ba ne ba. Tana tare da Abubakar Maja, ko ba haka ba ne, shine mijinta a yanzu a Funtuwa, ko ba haka ba ne. Abin da yasa ga nake tunƙawo da mahaifiyata, saboda tun ina yaro ƙarami ba wanda ya gwada damuwar shi da kaina da laluri shi a kaina irin mahaifiyata. Saboda ni ban taso gidan mahaifiyata ba, gidan ba mahaifina ba na taso na ga uwata ba. In ban da kishi da na gani, na sha wahala tun a gurin dangi na, gurin mahaifina nake ganin kamar ni baba da ina yaro ma ni ya cewa nake gaskiya ina ga kai baba na kaushi ya haife ni, wannan ba babana ba ne ba.
Saboda wahalar da kake sha.
Saboda wahalar da nake sha, ya tsane ni, bai ƙauna ta. Amma kuma yanzu ba zan ɓoye ma ba, har ga Allah, ka san Allah shi ke yin komai, ko ba ka ba, ka san shi ba a taba canza mata suna. Amma a lokacin da an ka kira ma sunan babana, zan ga duniya na tsane kama ba ka ƙauna ta. Amma da ka ce
Saboda gallaza da ka samu da kila wajen kishiyoyin uwa.
Da ka ce mama na, babana da ya dawo gurin aiki, babana baka nake ne, da ya dawo gurin aiki zaka ji da an gaya mai laifi ko na ko ban mayi za a ta buguna. Saboda akwai abin da babana ta amma ni duniya ban taɓa mancewa da shi kan wannan abu, saboda na san nan ban da uwa ne. Aka zo aka ce na ɗauka kayan provision ɗin gida, ko ban ɗauka ba. Amma lokacin bai gwada min ni kaɗai zai gallala ma ba, kowa da manya da kowa. Ƙanne na ya ba su kujeru, babban wan musifin layi ya ba shi kuje wannan taɓarya ya ɗaga ni ko saboda ban da uwa gidan kai. Kullum in zan tuna wannan abin zan na jin zafi. Ya ɗau turmi ya bani na ɗaga Ali. Kowa aka tada shi, amma ni ƙin tada na aka, saboda ni ban da uwa a gidan. Amma da na ga wadda ta haifi uwata za ta tafi gidanta, na bi ta baya baya a hankali, bata ma san na bi ta ba.
Saboda wahalar kake sha.
Saboda wahalar da nake sha. Kuma da na koma ba su tsane ni ba, ba su guje ni ba, suka riƙe ni hannu biyu, ko ba ka ba, har na zama nagari. Kuma daga baya na zama na fara zama nagarin, ina samun abin duniya, ina gano cewa shi ba a taɓa canza mata wasu.
Sai ka taimaka musu.
Sai na je na samu babana, na durƙusa gaban shi, na ce, "Baba, ni ya ga Allah ni mai laifi ne a wurin ka, amma ina neman afuwarka, dan Allah ka yafe mu." Lokacin ma ba da lafiya, wani ciwon paralysis ya ɗan sai irin haka ya fito zai tai waje. Yana mun ban kwana, ya yafe komi, ya ce shi bai taɓa ɗauka ta a shi ba, kuma bai bambanta ni da 'ya'yan shi ba. Saboda ka san ita rayuwar ƙuruciya, ko ba haka ba ne ba. Bayan mun gama saba da shi, ya fito zai tafi haka, har ya ma faɗi, amma ban bari ya faɗi ƙasa ba, ni tallabo shi na kawo shi gida, ɗan uwana suka nuna sun ji daɗi. Kuma iya bakin gwargwadon abin da Allah ya hore mai ina taimaka mai, kuma mahaifiyata na jin daɗin haka.
Sakwara, da shi wancan abokinka wanda ya zo ya saka a harkar banza har ka zo da ka shigo din, wani sha'awa ne sa ka fara, ko kuma a'a tsabar kuncin rayuwa ne yasa ka je ka fara dambe, ko kuma wani sha'awar kuɗi ne, ko kuma kuncin rayuwa ne sa ka fara dambe?
Ma kuncin rayuwa ne, na ci amanar mahaifiyata. In na ce ma wahalar rashin kuɗi ne, na ci amanar mahaifiyata. Saboda a lokacin da ba da gaskiya ni na samu gatan da ba kuma ɗan adam nake ganin sai ba. Ka san irin mutanen mu na da, ko ba ka ba ne, yadda suke son jika haka, ba irin gatan da ban gani ba. Ni ko lokacin ko duka na ma ka zo za a hana ka, ce gaskiya ba ka duke ni ba. To ita rayuwar duniya an ce aboki na gari, amini na gari shine zaka samu fahimta ta juna, kai ma ka zama nagari. To ni kuma kaddarar rayuwata sai Allah ya haɗa ni da mutanen banza da na taso ina yaro. Kuma ni ban sani ba, tun lokacin ana kwatsa na, iyayena na kwatsa na, suna cewa wa'ancan ba na ƙwarai ba ne, menene menene. Suna cewa ba zan gane cewa wannan magana gaskiya ce suke gama bayyana gaba. Kuma yadda hankali na ya zo, ni da kaina yanda akwai wata mahaifiya ta Hawa take cewa akwai da yana kuka da hawaye na, ina ganin da karatun da suke sa da wa'ancan da nake bibiya na iya. Akwai da yana kuka da hawaye na, ni da kaina kuma akwai ranar da yana ne kukan na tana da su. Saboda akwai abin da Allah ya tsare mun, saboda ka san ita rayuwa an ka taso gida na gari za ka riƙe wani abu gaskiya, za ka ga salloli wannan ina jin daɗi saboda ba komai ba ne ba.
Darajar wanda suka fi iyayena ne, ko ba haka ba ne ba?
Misali sakwara, da ka zo ka fara damben nan, ka ce a Lagos ka fara dambe?
A nan Maraba na.
A nan Maraba ka fara dambe.
Amma a Katsina na fara ɗaura hannu.
Da ka fara damben a nan Maraba, ya aka ka zo ka shiga Jamus? Saboda ka haɗu da wannan
Awwal, akwai wani bawan Allah, Awwal Shagon Sawun Kura Sita, garin mu guda da shi, shi ma ɗan Katsina ne.
Shi Jamus ne?
Jamus ne, Shagon Sawun Kura, kowa ya san shi, ya daina dan yanzu, ya ma ya aure yanzu, ya samu sana'a wayoyi yake. Da shi muka ware barogar Katsina, a garin Katsina fara dambe da Shagon Abucin Gam, wani yaro ana ce mai
Shagon Abucin Gam da na sani da jiran nan.
Wari ba an ga sunan shi nan, Dan Ilalaye.
Eh, to ba Shagon Abucin Gam da na sani.
Ba shi ba, Dan Ilalaye wannan ba yaro ba ne ba gaskiya, ko ba haka ba ne ba? Amma shi ma ƙaramin jiki gare, fari ne shi ma, dan garinmu ne, unguwarmu ma guda da shi a Katsina. Da shi na fara damba a duniya. Kuma shi lokacin ana irin zuwa wannan abokin na Usman ya ce kai ban iya dambawa mutuwa tashi. Kuma a cikin lokacin muna da abokanai samu zawo da suwaye suna dambe. Ya ringa cewa ni ba zan iya dambe ba, mutuwa tashi. Ce mai kai ƙarya ne, ni ne zaka ce ba zan iya dambe ba? Allah yin da zuciya, ni fa jarumi ne. Saboda lokacin suna ganin yaro suna can zalin dina, kuma ni dai na saba da wahala ta ina yaro tun cikin abokanai na ma haka, ko ba gane ba. Na ji gwada mai kai ni fa ina da zuciya fa, bari in gwada mai ni mai zuciya ne. Kawai na wancan rigata.
Daga fara damban.
Da aka ji mana ina wancan rigata, muka yi damba da wannan yaro, na buge shi. Daga kai na samu kuɗi, na ce kai ashe yan damban nan kuɗin ne suke samu, ashe nasu ne. Daga ba wanda ya zo ce na ba shi wannan kuɗin, a'a, kawai na tafi gida. Da kuma na zuwa gida na ji daɗin abin. To saboda mu dai na je muka tsinso kayayyaki dai irin namu ne na matasa dai haka, muka je muka ringa rayuwar mu muna jin daɗi. Kawai a kwana tashi sai na daina ma kwana gida, na koma bin wannan Usman din ya kai ni cikin yan dambe, muna rayuwa da su haka. Kawai rana guda sai na dawo cikin unguwa, ya ce min wannan Sita yana zuwa Abuja, ko ba ko ina yake zuwa ba, Maraban Nyanya yake zuwa, yanzu ana in bi shi. Ya ce Usman ka yarda da shi? Ya ce min ya yarda da shi, saboda ni lokacin Usman din da abin da ya ce min ina yarda da shi, saboda amini na ne tun muna yara, ko ba haka ba ne ba? Kawai na ce mai ba wani abu. Muka zo gurin Awwal muka samu Awwal, ya ce min ba mu ala, washe gari in ta ɗauka na je gidanmu, sun ɗauka wani abu, na ɗauka na wanke. Na gaya ma sabbi ma ne kayan lokacin duka sa guda guda ne ba, saboda ina yaro gaskiya ba ƙarya, iyayena na sai mun kaya sosai wannan na to ni ma in na to ba da wai ko mun kuɗin iyayenka kai ma ka sa ni ma ba za ka nuna masa sutura ba, ko ba ka ba ne ba. An ɗauka wanki dai ne na dai niyya ne na.
Sai ka biyo shi ka tafi Maraba.
Kawai na biyo shi muka yi wa Maraba Yanya. Muna zuwa Maraba kawai sai ya ga baban Jamilin Bangi wanda ake ce ma Jansina, ainihin Jansina. Ya ce mai ga shago ya mai, ya ce a shi kuma lokacin yana cikin masholin shi yana shan sholi. Kawai ya ce to ba mu ala, escort ɗina ne. Sai su ta ce to ka ji sunan mai gidan ka. Ce to ba wani abu, tun da ta race a harkar dama ba inda na taɓa damba in ba Jamus. Daga lokacin ina nan Maraba tun tsoho area na aka zo aka tashi. Bayan an tashi tsoho area, bayan shekaru 2 3 haka, hannun Maraban Lafiya lokacin na jajje ma na dawo, aka dawo can kasan Kwata, kusa da Kwata, aka dawo da dambanan gurin. Da aka dawo da dambanan gurin, ba a kwana 2 ba sai ɓanɓarewa ya dawo nan Tifa Gara, can wani guri na nan ana dambe. Mu ma muna dan zuwa muna yaran mu, muna dan zuwa muna shiga dambe. Lokacin kuma su Shamsu ne ke lokaci.
Shamsu Dan Zaki.
Yawwa, daga baya baya mun koma can gidan a aka naɗa Shamsu Dan Galadima. Daga lokacin ma ya wuce Libya.
Sakwara, bara mu dawo ran da ka fara dambe, ka ce ka buge.
Na yi kisa gaskiya.
Ko Daga baya kuma kai ma an zo an buge ka.
An bubbuge dama.
Haka ne. To bara mu zo mu da lokaci na hararan mu.
Gaskiya.
A damban da kake, sakwara, wanne kisa aka taɓa maka wanda kuma waye maka wannan kisan, wanda har yanzu kana tuna wannan kisan in ka tuna a tarihin dambanka, wanda daga lokacin ne kasancewa ka shiga harkar dambe?
Gaskiya ne, ba kowa ba ne, ƙwallon ɗinya ne, Shago a bata mai. Saboda akan wannan bawan Allah na iya damba a Zariya kenan. Lokacin na dawo ina yawo na dawo Zariya na ringa dambe, ko ba haka ba ne? Saboda nan da kake gani har dambe da Jamus na taɓa yi fa, saboda ni na shiga gari gari, na zo na Sububu, na zo na Sabeji, na zo na Indire, na zo na wani gari da ake cewa ga sunan garin nan ba, haba, nan gurin Shinkaye ne, Galadi. Na zo na Galadi, na zo na Tubura, har su Tubali nan wankin da kake gani duk na yi dan su Turba.
Su Dunu duk na yi damba da Jamus. Nan ba mu a gidan damba ya dai Allah ga ni da ita gani na yi yawon da ba kowane Jamus gaskiya yi shi ba, har ga Allah. Kuma
Shi shagon Abata ne, shagon Abata ne shi ya bata, Abata ne shi maka.
Gaskiya ƙwallon din ya shi ya fara min kisar da a duniya ma da na tashi wa gidan damba lokacin. Na san me na ringa cewa? Wai buge ni aka yi da Allah. Wallahi a Zaria. Ban taɓa mancewa da wannan kisan.
To shi su kuma Sakwara, wa ya taɓa bugewa cikin kudu ko Gurmaɗa wanda yana tunawa da wannan, yana jin yana tausaya wannan mutumin, wannan ɗan damban, wane ne?
Gaskiya ne.
Ko ka manta shi?
Gaskiya.
Wanda da ka buge shi A wanda a ba jin daɗi, wanda muguwar kisa ce wanda kai
da yawa da na buge na ji daɗi. wanda ya na tausaya mai ko? Gaskiya akwai yan dambe da in na cewa ne na ya ƙarya ko ba gaba ne.
Ko dai baka taɓa muguwar kisa ba ne?
Kai, ni na buge ma aka tashi ma gidan dambe wallahi.
To irin wannan kisan wane ne wanda kaiwa?
Gaskiya shi yanzu na ga baya dambe ne sosai.
Eh, amma wane ne?
Gaskiya wannan shagon kowa da kowa, kuma shi ba wai ainihin shagon kowa da kowa ba wancan.
Dan Gurmaɗa ne ko
dan Gurmaɗa ne, amma shi ma wancan ainihin shagon kowa da kowa ya sani mun yi dambe da shi. Ko ba ka ba abokin sa Sanin Talasa ko shi mun yi dambe da shi. A lokacin na koma damben gaban Bature ne, gayan da na buge ina gaya ma kenan. Saboda lokacin Wanda ni ban taɓa manta da wannan, har ana cewa ya mutu ya bar duniya.
kai masa mugun kisa.
Ya san irin sanyin asuba haka ya walwalo da shi. Sai na ji wani irin daɗi a rayuwa.
Sakwara, lokaci na hararan mu.
Gaskiya ne.
Wannan da za ku da tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo, ka yi alwashi.
Ya mun kisa biyu, na mai kisa biyu, kuma ni na san A'a, sheru ma na buge shi, na buge shi fita.
A kisa biyu, kai ka ce kisa ɗaya kuma da farko. Biyu da biyu kuke kenan?
Tutu muke da shi, ya sani ba na ƙarya.
Ok, ya aka ɗaya da ɗaya da biyu kuke da
Duk wanda ya ga wannan hira ya san ban yi ƙarya ba a cikin ba, ko ba ga
Amma shi tsohon sarki ya ce baka taɓa buge shi ba.
To shikenan, inda ba ka sana ake ganin ba kuwa, ni ka san ba na irin wannan dogon musun, ko ba ga ba ne ba. Na san dalilin manzo Allah tun da ya ce haka a dibi zuwa nan maraban yara nan Ladi, dalilin manzo Allah zan kawo ma shi gaban ka ya daina musun nan.
To me zaka ce da jamawa?
Gaskiya ba abin da zan ce, zan ce to na gode, kuma Allah ya saka da alkhairi. Ina ma kowa fatan alkhairi, masu bibiyan mu suke ƙaunar mu suke kallon mu, da waɗanda ma ba su ƙaunar mu suke ƙaunar ɗan uwan mu da wani abu. Ina gaida kowa, ban kyala kowa ba, ina ma kuma kowa fatan alkhairi, kuma Allah ya ƙara tallafa muku sana'ar da kuke yi da kuke taimakon mu, Allah ya ƙara danƙon zumunci.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan da Sakwara Shagon Habu Malumfashi a wannan rana ta
Allah zan yi wata godiya. Ina wa wani mai gida na Rubaɗa Wantuwa, ina mai fatan alkhairi da kyakkyawan zato, da fatan yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma ina gaida A Musa Gurma, Musa mai shari'a, kuma ina gaishe da Faruku Jega, kuma ina gaishe da Alhaji Sani Nato mai gidana, wa'annan manyan masu gidaje na ne. Kuma ina gaishe da mai gida Bello mai J5 Bini, ina masa fatan alkhairi da kyakkyawan zato da Allah. Kuma in na muku wani laifi da tare da wannan wasa da muke yi ko wani abu, da Allah yana neman gafara ku, saboda a duniya gaskiya ban da wasu masu gidajen da ya wuce su, saboda ina tunƙawo da su, ko ba haka ba ne ba, su ne kuma suke taimaka mana, suke so su ga na zama wani abu game da wannan sana'a.
To Sakwara, muna godiya. Masu kallo, ku bibiyo mu a ranar Ladi, ko in ce ku biyo mu a ranar Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya domin kallon wannan shahararren dambe da za a fafata na naira 200,000 tsakanin Sakwara Shagon Habu Malumfashi da kuma tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo. Sai dambe tsakanin wato Bahagon Ali Kawoje daga ɓangaren Gurmada da Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus. Sai dambe na uku wanda za a fafata tsakanin Kaddara Autan Dan Bunza daga ɓangaren Jamus da Mai Kacau Kacau na Kyafi daga ɓangaren Kudu. Masu kallo, sai kuma dambe wanda za a fafata tsakanin Dogon Messi daga ɓangaren Jamus da na Aisha, wato Shagon na Aisha, ba Autan na Aisha din ba, daga ɓangaren Gurmada. Masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya baku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.